Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Tijani. A yau na zo muku da wani sabon application ne na Federal Government of Nigeria na National Information Technology Development Agency, wanda suna so su yi training na youth a all Nigeria. So ba tare da bata lokaci ba, dala ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya ku ga yadda za a gama daga farko har ƙarshe a bidiyo ɗin. Ka yi liking kuma ka yi subscribing kuma ka yi sharing. Insha Allah zan nuna muku yadda za a cika. Training ne wanda za a yi online kuma a taimaka wa matasa, a ba su kamar jari ko kayan aiki haka. So ba tare da bata lokaci ba, ka buɗe Chrome naka. Idan ka buɗe Chrome na farko ma, ka zo ka ci abun nan a ka Academy, gashi yana gama mamma academy dot nitda.gov.ng, sannan sai ka sa slash public, sai ka sa slash digital, sai ka sa dash, sai ka zo ka koma ka sa skill, ka sa skills, sai kenan sai ka danna go. Idan ka danna go, gashi ya buɗe ya kawo ka kamar NITDA, National Information Technology Agency, Digital State Initiatives. Wannan wasu state ne wanda an yarda yanzu za su yi abin. Idan kana Najeriya ne kuma kana kamar Katsina, Kaduna, Borno, Bauchi, Niger, Nasarawa, Ekiti, Oyo, Imo, Bayelsa da Abia. Shine yanzu an sa wannan wanda an yarda za su yi. Kuma an fara shi ne wannan daga 7 June kuma za a zo a ƙare 18 June. Dala ku sauri ku je ku cika. So idan ya buɗe maka, sai ka yi scrolling down, ka yi scrolling down, gashi nan "Click here to apply". Ka zo wajen ka danna, sai ya buɗe maka wajen application ɗin. Gashi an faɗa Digital State Batch 2 ne. Abia, Bauchi, Bayelsa, Borno, Ekiti, Katsina, Kaduna, Imo, Nasarawa, Niger and Oyo. Yauwa, application form ɗin kenan za ka gani a nan. So digital skill ne za su koya wa matasa. Sai ka yi scrolling down, ka zo nan ka sa first name naka. Ga wajen first name, ga wajen middle name, ga wajen surname, ga email, ga wajen telephone number, ga wajen NIN number, ga gender, ga age. Misali ka ce age range naka yana tsakanin, misali a ce 29 to 35. Yauwa, bayan ka sa su da komai da komai, bayan ka zo ka sa shi, ka zo ka danna a nan. Ana so ka yi sharing na success story naka, ka ce eh. So wannan kuma survey za su yi maka, wasu tambayoyi ne a nan. Highest level of education, sai ka sa misali ka sa ko bachelor degree, ka sa bachelor degree. Occupation status, sai ka sa misali ka sa business owner or entrepreneur. So what is your best language of communication? Sai ka sa English. Have you participated in any online training before? Ka sa no. Which of these tools you have access to? Ana tambaya, ka ce smartphone ko computer ko tablet, laptop ko desktop ana tambaya. Kawai sai ka zaɓi ɗaya, ka ce misali smartphone, saboda wannan ma a smartphone muke cikawa. Bayan ka sa smartphone, sai ka zo nan yana magana, "Which of these digital skills do you possess? Productivity tool, Excel, use of social media, web and email." Ka sa wanne ne Wani ilimin kwamfuta ne kake da shi? Sai ka sa misali, sai ka sa use of social media. So yanzu ga shi nan suna "Kindly you are prepared based on your existing knowledge of digital access require work tools YY." Sai ka zo nan, gashi a nan ma fa akwai abu kaɗan wanda za ka zo ka cika. Misali a nan wajen, gashi nan wajen. Ku kula, saboda nan ma akwai abin da za ka cika. Sai ka zo ka sa IT management of productivity tool, entrepreneurial skill, base of career development, understanding digital marketing and basic. Ka ɗauki na entrepreneur ɗin na tsakiyan nan. Suna magana "Please select a most two courses", guda biyu kawai za ka zaɓa nan. So IT managing productivity tools, understanding digital abu nan guda biyu muka zaɓa yanzu nan. Sai ka zo ka "I hereby certify the information provided is true based on my knowledge", gashi nan. Nan guda biyu za ka zaɓa, nan kuma ka zo ka sa kai ticking nashi. Shikenan. Sai ka danna submit application. Yauwa, gashi nan ya nuna cewa "Your application was submitted successfully." So wannan yanzu za ka jira, kamar ina ji date ɗin wai 15 June ne ko yaushe ne. Har ya riga ya yi submitting na application ɗin. So za ka shiga contact da za su yi maka a email. Dan Allah kar ku gaza, ku yi ƙoƙari ku yi. Allah dai ya taimaka. Wannan shine ƙarshen bidiyo ɗin. Ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing kuma, saboda akwai videos da zan yi producing. Kwana biyun nan na ji kun ji ni shiru, ayyuka da suka yi min yawa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Haza wassalam.